بسم الله الرحمن الرحيم. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر. كلا سوف تعلمون. ثم كلا سوف تعلمون. كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم. ثم لترونها عين اليقين. ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له أبدا، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في أرضه وسمائه، وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله وخاتم أنبيائه. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يا جماعة المسلمين. ‘Yan uwa musulmai na wannan gari na Ga'anda, muna yi muku sallama irin ta addinin Musulunci marata thaniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To, ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a, wacce marigayi a Sheikh Ismaila Idris ya assasa, mai hedikwata a Jos, wanda yake jagorantanta a yanzu Khalifan Malam na farko, Malam Sani Yahaya Jingir, wanda jagoranta a wannan jiha tamu ta Adamawa shine Ustaz Musa Abdullahi Jimeta. Muna addu'a Allah Maɗaukakin Sarki ya taimaki wa'annan jagorori namu daga na ƙasa har zuwa jihohi da ƙananan hukumomi har zuwa rassa. To, ita ta kawo mu a wannan gari na Ga'anda ba don kome ba, sai don tunatarwa da wa'azi na addinin Musulunci. An zo Ga'anda ba wai don babu malamai a garin Ga'anda ba, ba wai don babu karatun addini ba. Farin cikinmu ga jagororinmu, sarakunanmu, muna tare da su a wannan majalisi don karanta littafin Allah Maɗaukakin Sarki. Kuma gashi mun haɗu, kowa ya yi tsit yana sauraron me Allah ya ce, me manzon Allah sallallahu Alaihi wasallama ya faɗa. Ya yi daidai da hadisin da Annabi sallallahu Alaihi wasallama yake cewa, "Majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah yatluna kitaballah wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat alaihimus sakina wa ghashiyatuhumur rahma wa khaffathumul mala'ika wa dhakarahumullahu fi man indah."
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mutane ba za su haɗu ba a ɗaki daga cikin ɗakunan Allah. Yanzu muna harabar wannan babbar masallaci na garin Ga'ada. Annabi ya ce wa'annan mutanen yatluna kitaballahi, suna karanta littafin Allah Alƙur'ani, wa yatadarasunahu bainahum, suna darasin wannan littafi a tsakaninsu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mutane ba za su haɗu su yi wannan ba illa nazalat alaihi sakina, face Allah Maɗaukakin sarki ya saukar musu da natsuwa. Ku duba yadda wannan guri aka samu natsuwa gaba ɗaya, ana sauraron menene Allah ya ce, menene manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Wa ghashiyatuhumur rahma, kuma rahamar Ubangiji sai ta lulluɓe wa'annan mutanen. Allah ka lulluɓe mu da rahamarka. Wa khaffathumul mala'ika, kuma mala'ikun Ubangiji sai sun kewaye mu, sun mana tsaro, don haka muna cikin tsaron Ubangiji da yardar Allah, kamar yadda wannan hadisi ya tabbatar da haka. To ya jama'atal musulmin, me ya tara mu a wannan guri? Mun taru ne domin tunatarwa, mu tunatar da juna. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, wa zakir fa inna dhikra.
وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa zakir, kuma ka tunatar kai mai wa'azi, ko ya kai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ka tunatar da al'umarka, ka tunatar da mutane, kai musu wa'azi. Fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin, domin tunatarwa na amfani ga muminai, yana amfani ga masu imani. Kaga mai imani in ya zo ya ji ga abin da yake yi mai kyau ne, Allah ya yabi aikin, sai ya ƙara ƙwazo a kan. In ya ji ga wani laifi wanda yake yi, Allah ya hana, Allah ya tanadi azaba, sai ya nisanci wannan abun, wannan tunatarwan ya mishi amfani. Kafin in taho, akwai malamin da ya gabata ya tunatar da mu a game da abin da ya shafi gidan aljanna. Ya jama'atal musulmin, gidan aljanna nan ba zai samu ba da zamanmu haka kawai ba tare da mun yi kazar-kazar don gina addinin Allah ba. Sahabbai sun yi aiki, annabawa da aka turo sun yi aiki, Allah ya yabi aikinsu. Shi yasa in muka karanta irin abubuwan da suka yi, to mu ma sai ya zaburar da mu, aljanna suke nema, mu ma aljanna muke nema. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, inna fil jannati ghurafun yura zahiruha min batiniha wa batiniha min zahiriha. A cikin gidajen aljanna ma akwai wa'insu ɗakuna wanda Allah Maɗaukakin sarki ya tanada wa ‘yan aljanna. In kana ciki, kana kallon wanda yake waje, in kana waje, kana kallon wanda yake ciki. Wani irin tsari na Ubangiji. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, la yadkhulu fihi, ba wanda zai shiga irin wannan ɗakuna, illa man at'ama ta'ama, sai mutumin da yake ciyar da abincinsa a hanyar Allah, wanda yake taimakawa talakawa. Jama'a, ku duba irin yanayin rayuwa da ake ciki a yau. Wallahi, wanda Allah Maɗaukakin sarki ya huwace musu ga hanya na shiga gidan aljanna, a taimakawa talakawa, a taimakawa miskinai, a taimakawa marayu. Wallahi da wannan taimako za a samu gidan aljanna. Illa man at'ama ta'ama wa afsha salam, Da kuma waɗanda suke yaɗa sallama a tsakaninsu. Idan ka zo ka samu ɗan uwanka, addinin Musulunci ya ce kai masa assalamu alaikum, shi ma ya maka assalamu alaikum. Ku gaisa da sakin fiska. Waɗanda suke haka, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za su shiga gidan aljanna, Allah ka samu a ciki. Sai Annabi ya ce, wa salla bil laili wan nasu niyam. Da mutumin da yake tashi da daddare lokacin da ake jin daɗin bacci, kai ka katse naka baccin, ka yi alwala, ka zo kana sallah na nafila. To Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, wato masu irin wannan aiki su ne za su shiga irin wannan gidajen. To ya jama'atal musulmin, mu duba ko gida na duniya ɗin nan, idan mutum ya ce yana son ya shiga gida mai kyau, wani irin tanadi ne yake yi don ya gyara gida mai kyau ha ya shiga a ciki? Yana yin tanadi, tanadi ba kaɗan ba. To yaya za ka kwatanta shi da gidan aljanna wanda kake nema, wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya tanada? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a cikin wani hadisi, "Kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba." Duk al'ummata za su shiga gidan aljanna sai wanda ya ƙi. Sai wanda aka ce masa, "Zo ka shiga gidan aljanna," ya ce, "A'a, baya so." Qila ya Rasulallah, wa man ya'aba? Sai aka ce, "Ya manzan Allah, waye za a ce masa, 'Zo ka shiga gidan aljanna,' ya ce baya so?" Qala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Man ata'ani dakhala aljanna wa man asani faqad aba." Duk wanda ya bi abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi, to wannan ya ma shiga gidan aljanna. Wanda duk ya saba ma abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi, an ce masa, "Zo ka shiga gidan aljanna," ya ƙi. To Allah Maɗaukakin Sarki sai ce, "Ya ayyuhallazina amanu hal adullukum ala tijarati."
يا أيها الذين آمنوا هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم.
Na'am.
تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, "Ya ayyuhallazina amanu, ya ku wa'yanda kuka yi imani." Sai Allah ya ce, "Hal adullukum, shin bana nuna muku ba, ala tijaratin, zuwa ga wata kasuwanci, wanda idan kuka yi ta, tunjikum min azabin alim, za ta tseratar da ku daga azaba mai raɗaɗi ranar gobe kiyama." Ya Allah, muna so. Sai Allah ya ce, to, tu'minuna billah. Na farko dai kasuwancin, ku yi imani da Allah, ku yadda da Allah, ku gaskata Allah a cikin zukatanku, ku tashi ku yi aiki don gina addinin Allah. Sai Allah ya ce, wa tujahiduna fi sabilillahi, kuma ku yi ƙoƙari wajen ɗaukaka hanyar Allah ɗin nan. Aikin addini ba zai yi ba sai da ƙoƙarin mutane masu addinin. Kullum muna addu'a muna cewa, "Allahumma a'izzal Islama wal muslimin." Ya Allah, ka ɗaukaka addinin Musulunci da musulmai. To, mu musulmai sai mun yi aiki kafin mu samu gidan aljanna ɗin nan. Duk da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce babu mutumin da aikinsa zai sa shi gidan aljanna. To, amma sai an yi aiki kafin a samu gidan aljanna ɗin. Don in an yi aikin, an bi umarnin Allah na a yi da kuma a bari. To Allah ya ce, "Wa tujahiduna fi sabilillahi," kuma ku yi ƙoƙari, ku yi jihadi wajen hanyar Allah, bi amwalikum wa anfusikum, da dukiyoyinku ku cire don gina addinin Allah, da rayukanku ku tashi Da iliminku, da ƙwazonku, da tunaninku, da shawarwarinku don gina addinin Allah. Wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum dhalikum khairul lakum, ko in kuntum ta'lamun. Allah ya ce ku yi haka shine yafi alkhairi a gare ku in kun kasance kuna sanin haka. To ya jama'atal muslimin, lallai hadisi ya tabbata, Annabi ya ce babu mutumin da aikinsa zai sa shi gidan aljanna. Sahabbai sun tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hatta anta ya Rasulallah, har kai ma aikinka bai kai ya sa ka gidan aljanna ba? Annabi ya ce hatta ana illa idza taghammadani Allahu bi rahmati. Annabi ya ce hatta ni, sai kawai idan Allah ya lulluɓe ni da rahamarsa sai ya sa ni gidan aljanna. Jama'a, gaskiya ne. Me za mu iya biyan Ubangiji na gina mana gidan aljanna da ya yi domin mu je mu shiga? Ɗazu wani malami daga cikin wanda suka zo suka gabatar da wa'azi a nan ya yi bayani na hadisin Annabi, inda Annabi ya ce inna fil jannati ma la ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. A cikin gidan aljannan nan fa akwai abin da idan ɗan adam bai taɓa ganin shi ba. Iya ɗan adam, abun da idon ɗan adam yake gani, to akwai shi a gidan aljanna wanda idon ɗan adam bai taɓa gani ba. Wala udhunun sami'at, akwai abin da kunnen ɗan adam bai taɓa ji ba. Wala khatara ala qalbi bashar, akwai abin da tunanin ɗan adam bai taɓa tuna shi ba, duka Allah ya tanada maka, ya ajiye maka a cikin gidan aljanna. Ka gaya mini, me kake da shi, wani aiki ka yi wanda sakamakon wannan aiki za ka samu wannan gida ɗin? Babu. Sai dai in ka bi umarni, Allah ya ce a yi, ka yi, Allah ya ce a bari, ka bari. To wannan biyayya da ɗa'a da ka yi, to da wannan ta dalilin haka da rahamar Ubangiji Allah sai ya ɗauke ka ya sa ka a cikin gidan aljanna. Allah ka samu a cikin gidan aljanna. To, ya jama'atal musulmin, kuma haka ɗin ba zai sa mu zauna kenan ba za mu yi aiki ba, tunda an ce babu wanda aikinsa zai sa shi gidan aljanna, za mu zauna ne ba za mu yi kazar-kazar don aikin addini ba. Dole mu tashi mu yi. Magabatanmu sun yi aiki, mun ga gurbinsu. Daga ciki akwai Sayyidina Umar. Sayyidina Umar khalifa ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na biyu. Ya yi aiki don yaɗa addinin Musulunci, har Annabi ya masa kirari, ya ce masa, ya Umar, anta amirun fil jahiliya wa amirun fil Islam wa satakunu amiran fil janna. Annabi ya ce, ya kai Umar, kai shugaba ne lokacin jahiliya, lokacin da ba addini. Da Musulunci ya zo, ka zamo shugaba, ka zamo amirul muminina. Sa'an nan kuma ranan gobe kiyama za ka zamo amir a cikin gidan aljanna. Jama'a, a haka kawai Sayyidina Umar ya samu wannan matsayi, ya yi aiki. To wallahi abun da suke nema shine mu ma muke nema, kuma sun yi abu sun bari, gashi muna zuwa mu faɗi a irin abubuwan da suka yi. To mu kuma sai mu ga wani irin abu ne muka yi, wani irin tanadi ne muka yi domin samun gidan rahama. Na ga mai gabatarwa ya zo, zan takaita a nan. Ɗan abin da na faɗa daidai, Allah ya ba mu ladansa, inda muka yi kuskure Allah maɗaukakin sarki ya yafe mana. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولجميع المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. والسلام عليكم.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.